أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa, barkamu da saduwa a wannan makaranta ta Daru Nisa Annabi sallallahu alaihi wasallam da ke nan masallacin Juma'a na Sultan Ibrahim Dasuki a cikin garin Sokoto, domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma. Kafin mu shiga cikin tafsiri, muna karanta littafin Sujudu Sahawi na Fadilatu Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin rahimahullah. Muna shafi na 40 daidai. Za mu tashi gabar tambaya ta 37. A yi mana shiru saboda Allah. Ma za ya jibu alal ma'mum iza sajada al-imamu lis-sahwi? Menene yake wajaba ga mamu idan limamin sai yayi sujadar rakkanuwa qabla salami, tun gabanin bai sallame sallama sai yayi qabliya, aw ba'dahu, ko bayan yayi sallame sallah sai yayi sujada ba'diyya, fi mutaba'atihi, dangane da mamu ya bi liman sujada qabliya ko ba'diya? Ana tambaya dangane da mutumin da yake sallah bayan liman. Liman yatte zai yin sujada qabliya, ke mi ya kamata ki yi? Ko liman ya yi sallame sallarsa sai te sujada ba'diya, ke mi ya kamata ki yi? Jawab: wa sawa'un sajada al-imamu lis-sahwi qabla salami, hukuncin duka ɗaya ne. Liman ya tahi yin sujada qabliya ne aw ba'dahu, ko liman ya tahi sujadar ba'diya ne, fa yajibu alal ma'mum mutaba'atuhu, nan kan yana zama wajibi ga mamu ya bi liman. Wajibi ne mamu ya bi liman ga sujadar qabliya ko ga sujada ta ba'diya, illa an yakuna masbuqan, sai dai idan mamun nan masbuki ne, masbuki wanda an tsere mai da raka'a guda ko biyu ko uku, shi an masbuki. To idan mamu masbuki ne, liman ya tsere mai da raka'a ɗaya ko biyu, ai kad fatahu ba'du salati, sashen sallah ya kubuce ma shi mamu, an yi wata raka'a ba da shi ba ko da ya shigo sallah, to fa innahu la yutabi'uhu fi sujudi ba'dahu, to mamu ba zai bi liman a cikin sujada ba'diya ba, lita'azzuri zalika, saboda ƙin yiwuwar haka nan, uzurin da zai hana haka. Lita'azzuri zalika, saboda uzurin da zai hana haka. Uzurin shine ana biya ta raka'a shi mamu, tunda bai samu raka'a ɗaya tare da liman ba, ko bai samu raka'a biyu tare da liman ba, ko bai samu raka'a uku tare da liman ba. To wannan uzurin da bai kammala sallah ta ba shi zai hana ya bi liman sujadar ba'adiyya. Sai dai liman na sallame sallah, shi sai ya yi mi, ke sai ki yi mi, sai ki zabura ki tashi don kawo cikon sallar ki. Shi ko liman sai ya yi kabbara zuwa sujada ba'adiyya. An gane? Ya yi sujada ta ba'adiyya ya ƙare ya sallame. Ke kuma kin ya can tsaye kina karatunki, ki yo ruku'in ki, ki kawo raka'a ki da an ka tsere miki da ita, ki yi tahiya ki ƙare, ki yi salatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ki roki tsari daga abu huɗu: inni a'udhuka min azabil qabr, wa min fitnatil mahya wal mamat, wa min fitnatil masih dajjal, ko wa min azabin nar, ko wa min azabi jahannam. Ruwaya ta zo da haka: inni a'udhu bika min azabil qabr wa min azabin nar, ko wa min azabi jahannam, wa min fitnatil mahya wal mamat, wa min fitnatil masih dajjal. Sannan in kina da buƙata ki roki Allah, Ki sallame, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Jama'a, a sallama sallah an yi son a yi biyu. Gehen dama ki ce assalamu alaikum wa rahmatullah, gehen hagu ki ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Sallama ta assalamu alaikum, Annabi sallallahu alaihi sallama wurin sallar jana'iza yake yin haka nan. In yayi magawa sallah, cewa ɗaya kai assalamu alaikum. Amma in yana ganawa da Allah yayi sallah ta farilla ko ta nafila, sai ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Don haka assalamu alaikum a sallah ba a cewa sallah ba ta yi ba, amma dai sallama ce ta sallar gawa ki ɗauko ki kawo nan. Ga sallar gawa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce assalamu alaikum. Amma ga sallah wagga da aka yi, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, ko kuma assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum. Gehen dama ki ce assalamu alaikum wa rahmatullah, gehen hagu ki ce assalamu alaikum. Amma ke yi sallah ke kare ɗaya ki ce assalamu alaikum, shikenan ki tashi ki kare sallah. To ki sani sallama ce wadda aka yi magawa ki yi a wurin sallarki. Kila ki ce to akwai sallah ko babu sallah? Sai mu ce eh, akwai sallah, don ke kayar da wajibin da an ka ɗora miki na sallama. Dan lafazin assalamu alaikum to an hita sallah, an hita sallah. Amma dai baki yi koyi da Annabi sallallahu alaihi sallama ga wanda yake yin sallama ta a sallah ba. Kuna ganewa? Yawwa, bari mu maimaita. Tambaya aka yi, aka ce me yake wajaba ga mamu idan limamin sai ta yi sujadar rabkanuwa ta ƙabliya, shine qabla salami, aw ba'dahu, ko je yi sujada ta ba'diyya, ita ce aka nuhi ba'da salami kenan, fi mutaba'atihi, dangane da bin liman sujadar rabkanuwa ga mamu, mi ya wajaba mamu yayi? Jawab: sawa'un sajada al-imamu lis-sahwi qabla salami aw ba'dahu, hukuncin duka ɗaya ne. Limamin ki yayi sujadar rabkanuwa ne ta qabliya ko yayi sujadar rabkanuwa ce ta ba'adiyya, fa yajibu alal ma'mumi mutaba'atuhu, wajibi ne mamu ya bi limaminsa a cikin sujadan nan. Baki cewa ni dai qabliya gar da liman zai yi, ni dai ban ga inda ta shahi sallata ba, ni tunda mun ka fara da sallah da liman lahiya launi sallata. Ai tunda ko ya shiga shi qabliyan nan sai ke yi ta, kina cikin kurkukun liman. Shi aka ce ma kina cikin kurkukun liman. Tunda yayi qabliya ka hanyar sallame sallah, to sai ke yi. Tunda yayi ba'adiya bayan ya sallame sallah, to sai ke yi ta tare da shi in ke samu cikakkar sallah. Kun gane ko? Shi ne aka ce illa an yakuna masbuqan, sai idan mamu ya zama wanda an ka tsere ma da sallah ne. Ai kada fatahu ba'du salati, wani sashen sallah ya tsere, ya kubuce mata, ba a yi da shi ba. Fa innahu la yutabi'uhu fi sujudi. To a irin wannan yanayi mamu bai bin liman ga sujadar da zai yi ta ba'adiyya. Shi yasa ya ce ba'adahu, bayan liman ya sallame sallah ya ta yin ba'adiyya, li ta'azzuri zalika, saboda hakan ba zai yiwu ba, akwai uzurin da zai hana. Uzurin shine ya rasa raka'a ɗaya, ko ya rasa raka'a biyu, ko ya rasa raka'a uku, ko da ya zo liman ya fara sallah da raka'a ɗaya sannan ya kulla, ko ya liman ya fara raka'a biyu sannan ya kulla, ko ya liman ya raka'a uku sannan ya kulla. To wannan uzurin shi zai hana idan liman zai yi sujada ba'adiyya ki yi ba'adiyya. Da liman ya ce assalamu alaikum rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, sai ki zabura ki zanta tsaye, ki kawo cikon sallarki. An gane? In ki gama kawo cikon sallarki, ki sallame sallah, sannan ki yi ba'adiyan nan. Idil masbuq, domin shi wanda an masbuki, wanda an ka tsere mai da wasu raka'o'i ko raka'a ɗaya, la yumkinu, ba abin da kai yiwuwa ba ne gare shi an yusallima, ya sallame sallah ma imamihi, tare da limaminsa. To an tsere mai da raka'a uku ki samu maimakon huɗu.
Kina fara sallame sallah? Bai yiwuwa, sai dai ke kawo cikon raka'an nan ɗaya, sannan ki sallame sallah, sannan ki yi ba'adiyya, shi ko liman ya yi tashi daban. An gane wannan karatu? Ke samu raka'a biyu ta azur, liman ya zo zai yin ba'adiyya, yana sallame sallah, ga ka'ida mi zaki? Zabura zaki ki tashi tsaye ki kawo raka'o'i biyun da an ka biyo ki. To sai ɗaya ya kabbara ya te sujada ta ba'adiyya, ba ki cewa ki dawo ki yi ba'adiyya tare da shi. A'a, liman ke gama aiki da shi, ƙyale shi ta yi ita sallar ki ke kaɗai, ki cika abinki. In ki gama cika sallar ki, to shikenan sai ki yi ba'adiyya nan da liman yayi. Wa ala haza, bisa ga wannan, fa yaqdi ma fatahu, sai masbuki ya ranka abin da ya kubuce masa, wa yusallimu, sai ya sallame, thumma yasjudu lissahu, sannan yayi sujada ta rabkanuwa, wa yusallimu, sannan ya koma sallamewa, ba sai ya maimaita karatun tahiya ba. An gane wannan? Tambaya ta gaba. Rajulun dakhala ma'al imami fi raka'ati al-akhirati, mutum ne ya shiga tare da liman a raka'a ta ƙarshe. Wa kana alal imami sujudu sahwi, ashe kuma liman sujadar rabkanuwa ta kan masa, ba'da salami, bayan ya sallame sallah sai ya yi ba'diya. Fa hazal masbuq, wannan da aka tsere mar sallah, wala yasjudu ma'al imami, to ga al'ada an san bai yin ba'diya tare da liman. Wa ma misalu zalika, to miya misalin irin wannan masbuki wanda bai yin ba'diya tare da liman? Kamar dai da bayani ya gabata. Misalu zalika, misalin wannan, rajulun dakhala ma'al imam, mutum ne ya shiga sallah tare da liman, fi raka'atil akhirati, a cikin raka'a ta ƙarshe. Liman na raka'a ta ƙarshe sai ki kulla da shi. Ana yin sallah raka'a ɗaya, liman ya zauna ya yi tahiya ya sallame sallah, ke ko ki tashi ki kawo cikon sallah ki, sai liman ya taiba adiya. Shine sai ya ce wa kana alal imami sujudu sahwi, liman yana da sujadar rabkanuwa da a'a kai ne ba da salami, bayan ya sallame sallah sai ya yi ta. Fa iza sallama al imamu, saboda haka in liman ya sallame sallarsa, falyaqum hazal masbuq, wannan da aka tsere ma da sallah sai ya tashi tsaye, liqada'i ma fatahu, don ya ranka abin nan da ya kubuce masa. Wala yasjudu ma al imami, don haka bai yin sujada tare da limaminsa. Fa iza sallama ma fatahu, idan ya sallame, fa iza atamma ma fatahu, idan ya cika abin da ya kubuce masa, wa sallama, kuma ya yi sallama, sajada ba'da salami, sai ya yi sujada bayan ya sallame sallarsa. Sujadan nan ta ba'adiyya da ake yi, sujada guda biyu da an yi su aka dawo aka zauna, ba sai an koma karatun tahiya ba jama'a, sai dai mutum ya sallame sallah shikenan. An gane? Da an yi su guda biyu shikenan, an ka zauna sai dai a sallame sallah, babu magana a yi wata tahiya. An lura da wannan bayanin ko? Kamar dai bayanin da ya gabata, ƙara maimai ɗaya ne aka yi muku a wannan wuri. Tambaya ta 39: iza sahal ma'mumu dunal imami, idan mamu yayi rabkanuwa liman bai yi rabkanuwa ba, bi ma'ana kina sallah bayan liman, sai ke kika yi kuskure cikin ayyukan sallah, shi ko liman bai yi kuskure ba, ke kika yi kuskurenki, sai da kika yi kuskurenki sai ki gane liman ba haka nan yayi ba. An gane? Mu ɗauka misali an yi raka'a biyu, in an yi raka'a biyu biyu za a yi zauna za a yi ai karatun tahiya. Ko da an kai raka'a biyu liman na cewa Allahu akbar ya zauna, ke ko da ki tahi cewa Allahu akbar sai ki tsaye, sai da kina tsaye kankan sai ki gane da liman da sauran mutane sun bashe ki don zama sun kai, ashe ba wuri ba tsaye na ake ba. To mi zaki? Sai ki dawo ki zauna. To ke kike raukan ki liman bai ba, shi liman lahiya lau yake, ke yanzu ki adda matsala. Walam yafuttu shay'un min as-salati, kuma babu abin da kin rasa a cikin sallah da ke aka fara sallah tun farkon lamari. Fa hal alaihi sujudu sahwi, shin irin wannan sujadar rabkanuwa ta hauta ko bata hauta ba? Shi dai liman sujada ba ta haushi ba, don lahiya lau sallah ta take. Ke ki samu matsala, kuma da ke liman ya fara sallah tun farkon iqama, tun farkon kabbara harama, An ka zo an kai raka'a biyu, sai ki yi tsaye, shi ko liman ya zauna yana tahiya. Sai da kina can tsaye sai ki gane liman da sauran mutane ashe zaune ake ana tahiya, sai ki dawo ki zauna ki karatun tahiya. Ga ƙa'ida in ke kaɗai ce sai ke yi ba'adiya, an san da haka. To yau bayan liman na kike, akwai gyaran sallah gare ki ko babu? Jawab: wa iza sahal ma'amumu dunal imami, idan mamu yayi rafkanuwa limaminsa bai yi ba, walam yafuttu shay'un min as-salati, kuma mamu bai rasa komai na sallah ba, da shi an ka fara tun farkon lamari, bi ma'ana bai rasa ko raka'a guda ba, cikakkar sallah ya samu tare da liman, to fala sujuda alaihi, babu wata sujada da an ka wajabta sai yayi. Li'anna sujudahu, domin mamu ya ta yayi sujada ga irin wannan rafkanuwa, yu'addi ila ikhtilafi alal imam, zai bayu zuwa ga saba ma limaminsa, wal ikhtilali mutaba'atihi, zai yi bambara kwai, zai yi daban wato da bin liman ɗin da yake yi. Wai abin nuhi, in an samu irin wannan kuskure, liman ya yi raka'a biyu sai ya zauna tahiya, ke ko sai baki zauna ba, ke ɗauka tsaye na za a, sai ki tahi tsaye. To ai ki dawowa za ki ki tahiya tare da liman, sai ki dawo ki tahiya tare da liman. In ke kaɗai ka sallah, mi a hukuncin ki? Ba'adiya za ki don ke ƙari, tunda sai da ki kai tsaye ki dawo. Kuna ganewa? Ko kuma da ki kai tsaye, in raka'a ta uku ce, sai ki ƙi dawowa, ki ci gaba da karatunki. Ke yadda karatun tahiya na farko da zama don karatun tahiya na farko, sai ki yi mi? Sai ki yi ƙabliya ka yanke sallar sallarki. Kowa ya san wannan haka yake. To yau cikakkar sallah ki samu tare da liman, kuma liman bai yi wannan kuskuren ba, ke kika yi abinki. Shin kina yin ba'adiya ko baki ba'adiya? Aka ce ba ki yin ba'adiya, liman ya ɗauke miki. Shi yasa ina jin ko a Hadari, in ban manta ba, cewa ya yi wasahawul ma'mum yahmiluhul imamu, rabkanuwar mamu liman ya ɗauke masa. Kuskuren da za ki yi in ke kaɗai ka sallah, sai ke yi ƙabliya ko sai ke yi ba'adiya. To in bayan liman kika yi irin wannan kuskure, liman ya ɗauke miki laihi, babu wata ba'adiya, babu wata ƙabliya. Jama'a, an gane wannan? An gane? To Allah ya ƙara ganar da mu. Wali anna sahabata radiyallahu anhum, kuma domin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sahabban manzon Allah, Allah ya ƙara yadda gare su, taraku tashahhudal awwala, wata rana suna sallah bayan Annabi sai suka bar karatun tahiya na farko. Hina nasiyahu nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, lokacin da Annabi ya manta da zama don karatun tahiya ta farko, faƙamu, sai sahabbai gaba ɗaya suka tashi, ma'ahu, tare da Annabi da ya tashi sallallahu alaihi sallama. Manzon Allah sallallahu alaihi sallama a sallar azzuhur ko la'asar ya yi raka'a biyu, maimakon ya zauna a yi tahiya sai ya miƙe sallallahu alaihi wasallam. Sahabbai Annabi suke bi, Annabi suke koyi da shi, ba ruwansu da kowa. Tunda Annabi ya tashi, to ai su sun gama tashi, don shi an ka aiko musu, shi suka bi, ba su san ko an canza hukunci ba, amma sun san duk an kai raka'a biyu ana zauna a yi tahiya. Ran nan sai ya raka'a biyu bai zauna ba, ya tashi, sai duk gaba ɗaya sun ka tashi ma'ahu, tare da Annabi. Walam yajlisu litashahudi, sahabbai ba su zauna don karatun tahiyar ba tunda Annabi bai zauna ba. Mura'atan lil mutaba'ati, don su kiyaye koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallama, don su kiyaye wato bin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa adami ikhtilafi alaihi, don su kiyaye rashin saba ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya kare da sahabban manzon Allah. Ku kalli ibada ce da Allah ya wajabta musu ta sallah. An saba in an yi raka'a biyu sai an zauna an yi tahiya.
Suka ga an yi raka'a biyu, Annabi bai zauna ba sallallahu alaihi wasallama, ba su zauna, yana sallah kawai sai aka ga ya cire takalmansa sallallahu alaihi wasallama. Sai duk sahabbai sun ka cire takalma saboda tsananin bin Annabi. Ya cire takalmi ana sallah, su ma sun ka cire. Aka ƙare sallah, ya dibo su ya ce, "Yaya na ga duk kun cire takalmin ku?" Suka ce, "Ya Rasulullahi, mun ga ka cire." Sai ce shi Jibril ya zo ce takalminsa da mushen jaki da fatar jaki an kai ma takalmin, najasa ce, don haka shi yasa ni cire. Suka ce, "Ya Rasulullahi, ka cire muka shi yasa muka cire, don tsananin biya da gare ka sallallahu alaihi wasallam." Kun gane wannan ko? To a nan don gurin ka saba ma Annabi, don su kiyaye bin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ba su zauna ba, sun ka miƙe wa ya miƙe. An gane ko? Wannan hadisi an kawo shi can baya, shi a hujjar da yasa duk wadda ka sallah bayan liman ta yi kuskuren da sai ta yi ƙabliya ko ba'adiyya, liman ya ɗauke mata. An gane? Liman ya ɗauke miki, baki da wani gyaran sallah. To Allah ya datar da mu. Ina ganin kuma kila mu tsaya nan ko? Ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin Suratul Baqara, za mu tashi aya ta 144. Aya ta 144, faɗar maɗaukin sarki, qad nara taqalluba wajhika fis sama.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره وإن الذين أوتوا الكتاب ليعلمون أنه الحق من ربهم وما الله بغافل عما يعملون.
Na'am. Ubangiji subhanahu wata'ala har yanzu yana muna bayani cikin abin da ya shahi tahawilul qibla, jiyo da alƙibla daga masallacin Qudus zuwa masallaci mai alhorma na Makka. Ubangiji Allah ya ce tun kayan a juyar da alƙibla ɗin ta koma Ka'aba, Allah ya ce qad nara taqalluba wajhika fis sama, haƙiƙa tabbas mun ga jujjuyawa huskarka zuwa sama sallallahu alaihi wasallama. Ana magana da Annabi sallallahu alaihi wasallama, yana yawan ɗaga wato idanuwansa yana kallon sama. Falan walliyannaka qiblatan tardaha, Allah ya ce to za mu juyar da kai zuwa ga alƙibla wadda za ka yadda da ita. Fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram, to ka fuskantar da fuskarka zuwa jihar masallaci mai alhorma. Yanzu an yi tahwilil qibla kenan. Yanzu ka daina kallon masallacin Kudus, ka komo kana kallon masallaci na harami na Makka. Wa haythu ma kuntum, ku musulmi a duk inda kun ka kasance, fawallu wujuhakum shatrahu, ku juyar da huskokinku jihar masallaci na Makka, masallacin harami. Wa innal ladhina utul kitaba, lalle waɗanda an ka baiwa littahi, Yahudu, Nasara, la ya'lamuna annahu alhaq, lalle sun sani cewa juya alƙibla a kalli da masallacin Makka, masallacin harami, gaskiya ne. Min rabbihim, kuma daga ubangijinsu gaskiya nan ta zo, sun sani. Wa mallahu bi gafilin amma ta'malun, Allah bai zama mai rafkana ba. Wa mallahu bi gafilin amma ya'malun, Allah bai zama mai rafkana ba ga abin da suke aikatawa ba. Duk abin da mutane suke aikatawa ya Allah yana sani. Wannan aya da Allah ya ce qad nara taqalluba wajhika fis sama, haƙiƙa wannan qad littahqiq, an tabbatar ne, Allah ya tabbatar da ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama na yawan daga ganinsa zuwa sama, yana ganin, yana kallon sama ko zai hango Jibrilu ta da wahayi, saboda zuciyar manzo sallallahu alaihi wasallama tana shauƙin a juyar da alƙiblan nan daga masallacin Qudus na Baitul Maqdisi Ya dawo masallacin harami inda Ka'aba take, yana yawan daga gani ne sama, yana dudduba ko zai hango Jibril ta yi, zai hango mala'ika ta yi da wahayi na cewa an canza alƙibla ɗin. Sai Allah ya ce mai, to kwantar da hankalinka, falanuwalliyannaka qiblatan tardaha. To za mu juyar da kai zuwa ga alƙiblar da za ka yadda da ita. Wannan alƙiblar ta kakanka ta Ibrahim alayhi salam wadda kai kake shauƙinta, za mu juya ka. Kwantar da hankalinka, eh zamanka, ana nan tahi. Allahu akbar. Ana nan kawai sai Allah ce, fa walli wajhaka shatr al masjidil haram. To daga yanzu ga kanan kana sallah ko, to juyar da huskar ka zuwa masallacin harami na Makka. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya juyar da fuska ta, ya koma yana kallon masallacin harami na Makka inda Ka'aba take, ya bar masallacin Qudus na Baitul Maqdis. Jama'a, duk duniya, gabar da yamma, kudu da arewa, masallatai guda uku su ne mafifita duk duniya. Kuma su kaɗai ne masallatan da aka ce idan kin lashi takobin alƙawali da alwashi, abinda aka ce wa annazaru, kika yi alwashi sai ke tahi, to shi kenan ke azama kanki ganwan tahiya. Duk da Allah ya baki dalili wanda zai sa ki tahi wurin nan, to sai ke tai. An gane ko? Shine masallacin harami na Makka. Shi ko bayan mutum ya ɗauki alwashi, an wajabta miki aikin hajji in kina da hali, ko ba haka ba? Masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama da ke Madina, ko ba haka ba? Ko baki ɗo alwashin zuwa masallacin Annabi da ke Madina ba, a'a, an sunnanta miki ziyarar masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Yana cikin addini. Daga Sakkwato ki daka gari don ɗai ziyarar masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama da ke Madina, ibada ce, addini ne, an aza miki wannan. Kun gane? An aza miki ziyarar masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Duk kin samu hali ana son ki ziyarce shi. Kabari a yawa Allah rama ce kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallama. To shi ba aza miki ba. Babu inda Allah ya azama musulmi sai ya yi ziyarar kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallama, babu. Inda ya karatu ne babu. Ko na ɓaro ta? Wallahi ban ɓaro ta ba, ku ku bi ta bincike. Masallacin an ka aza miki ziyararsa. Amma idan ki yi ziyara masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya halatta ki yi ziyarar kabarin Annabi. Shi ko yana nan rubuce, an halatta a ziyarci kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma har a yi ma Annabi sallama sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Ba a daka gari daga Sakkwato don ziyarar kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba a yi haka nan. Ana daka gari ne daga Sakkwato don ziyarar masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine karatun. In an ziyarci masallacin Annabi, don annabin shi masallacin tun yana raye yake gayyatar musulmi su ziyarci wurin sallallahu alaihi wasallama. Amma kabarinsa, ya roƙi Allah shi kare kabarinsa, shi tsare shi daga abota makabarinsa. Kuna ganewa? Don haka kuma Allah ya ba kabarin Annabi dukkan kariya da ta dace. Mun samu wani tintirin ɗan bid'a daga Kano. Me suka ce mishi? Wanga da a gidan yari na mi suna ne? Abdul Jabbar. Abdul Jabbar shi da baki ne ya faɗi, ya ce kabarin ganin Annabi sallallahu alaihi wasallama da a Madina, wallahi in ba don da Allah ya hannanta shi ga Wahabiyawa, wallahi da mutanen sun kama bauta mai wanda suka bauta Allah. Nace Allahu akbar, gaskiya sai ta haito ko ga bakin maki. Kun ko sai yana cin gidan yari ko? Yana cin gidan yari ko ba ku sani ba? To shi da baki ne ya faɗi, ya ce in ba dan da Allah ya sa kabarin ya shiga hannun Wahabiyawan ga 'yan sunna ba, da sun ka tattare ko ina, da mace ta biyo kusa kabarin Annabi sai a ce haram haram, yalla yalla, haram haram. Da mutum ya dan tsaya wurin kabarin Annabi yana minti guda, sai a ce yanzu an da haka hada tai, sojoji na da haka hada tai, aya yalla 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 ya haji, yalla yalla, haram haram haram. Ya ce wallahi in ba dan da haka ba, da an kama bota tai. To dama Annabi ya roki Allah ya tsare kabarinsa ka abota bai. Ya halatta in ki ziyarar masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ki ziyarci kabarin Annabi. Sai dai shin mace na ziyarar kabari ko ba ta yi? Akwai hadisai waɗanda suka zo suka ce mace ba ta ziyarar kabari. Akwai hadisai da suka zo, kuntu nahaitukum an ziyaratil qubur fazuruha.
Au kama qala sallallahu alaihi wasallam, na kasance ina hana ku daga ziyarar makabarta, kaburbura, to yanzu ku yi ziyara. Ana magana akan mata, ana magana akan ku mata. Akwai hadisai da suka zo ɓangare na uku, wanda in an ka haɗa dukkan hadisan wuri guda, duk da malamai sun yi saɓani, akwai har yanzu malaman da sun da cewa mace ba ta ziyarar kabari. Akwai malaman da sun ka ta yi kai tsaye mace na ziyarar kabari. Akwai waɗanda sun ka haɗa hadisan sun ka yi istintaj na hukunce-hukunce dangane da ziyarar kabari da rashin ziyarar kabari. Idan mace tana da ƙarfin halin da ba za ta wa mutane sakarci wurin kabari ba, tana da ilimi na addini, ba za ta je ta yi mutane aikin jahilci ba, ta san abin da ake yi inda kabari, suka ce to yana halatta ta tahi. Wadda ba irin haka nan take ba, to kar ta tahi. An gane wannan ko? Don haka in ma kina cikin wanda za ku je wajen ziyarar kabari, kika ziyarci masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya halatta ki ziyarci kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallama har ki yi masa sallama, har ki yi ma Abubakar sallama, har ki yi ma Umar sallama. Duk da dai akwai kauli mai ƙarfi wanda mace ba ta zuwa ziyarar kabari. Ko Makka kite ko Madina kite, zaki ga ana hana mata su zo wurin kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko ba hana? Suna hanawa, sun ɗauki fatawar a mace ba ta yi. Bayan haka, bayan mace ba ta yi, Nana Aisha, Allah ya kare da ita, ɗakin ta ne Annabi sallallahu alaihi wasallama yake kwance, ɗakin ta ne babanta Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu yake kwance. Lokacin da an ka yi jana'izar Annabi sallallahu alaihi wasallama ɗakin Nana Aisha, Nana Aisha ba ta bar ɗakin ta ba, ta ci gaba da kwana cikin ɗakin ta, ga kabari gehe. Kina iya haka nan ke mijin ke rasu a sashi cikin kabari, kure ɗaki, ki komo kina kwana gehe? To Nana Aisha haka ta yi, kuma yarinya a lokacin karama, shekara 18. Babanta ya shekara 2 yana shugabanci ya rasu, aka kawo shi nan ɗakin ta kuma Sayyidina Abubakar. Ta ƙara gyara shi hidarta, ga mijinta ga babanta, nan taka kwana ɗakinta. Kuma kun san ɗakin na Aisha ba babba ba ne fa. Ɗakin Aisha ba babba ba ne, bai da girma. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya taɓa tashi cikin dare yana sallar nafila ɗakin na Aisha sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. In zai yin sujada sai ya zunguri ƙahunta, ta ce sai in jaye ƙahuna, sai ya yi sujada. In ya gama sujada ni ja fara karatu kenan, ya tashi tsaye, sai in koma miƙe ƙahuna. La haula wala quwwata illa billah. In ya dawo da zai sujada sai ya zunguri ƙahuna, sai in jaye. In ya ni ja fara karatu yana tsaye, sai in koma miƙe ƙahuna sallallahu alaihi wasallama. Ku ji sauƙin kenan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kuma ɗakin ba don da ɗakin na da girma sai shi ƙyale ta shi koma wani gehe mana sallallahu alaihi wasallama ya ta sallati, amma ɗakin ba wani girma yake da shi ba. Kuma ɗakin na Aisha, duk wanda ya adda tsayi haka da ya ɗaga hannuwa ne haka zai taɓa ruhin. Ba irin ɗakunan ko ba ne da ruhin ko tumaki ba ki fanka. Saboda su ba duniya a gabansu ba, ba duniya a gabansu ba. To lokacin da Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya rasu, aka yi mai kabari cikin ɗakin Nana Aisha. Nana Aisha sai ta naɗe tabarmarta da hilonta da 'yan kwannanta ta bar ɗakin. Na biyu, ɗakin ƙarami ne, ba inda za ta zauna. Ɗakin ƙarami ne, ba inda, kabari uku an kai ciki, babu inda za a yi na huɗu. Don ita inda akwai inda za a yi na huɗu da ta so a ce na an kasa ta, amma baki an hakaita don babu wuri ɗakinta, an hakaita makabarta Nana Aisha. Wasu malamai suka ce eh, dalilin da yasa Aisha ta bar ɗakinta, an kawo Sayyidina Umar, ajanabinta ne. Kun san ajanabi ko? Wanda aure ya halatta tsakanin kai da ishi, shi ajanabi. Ko da ɗan uwanki ne na jini, ɗan gwaggo, ɗan ƙanin baba, ɗan wan baba, ajanabinki ne, tunda akwai aure tsakaninku. Ko babu aure tsakaninku? Kisan akwai. To Sayyidina Umar akwai aure tsakanin da Nana Aisha. Saboda haka an ka ce Nana Aisha an kai abin, ta ce a'a, mijina ne da babana, ba ajanabaina ba ne. Yanzu an kawo ajanabina shine Sayyidina Umar, dole in bar wurin. Ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khuzu nisfa dinakum an hazil humaira ba? Ku karɓi rabin addinin ku daga yar jaga ta nan na Aisha. Rabin addini, ilimin addini duk ta kwashe. Sai ta yi zan muna da fiqihu cewa ashe Mace ba ya halatta ta zauna tare da ajanabi sai babin lalura. Don haka gashi Umar ya rasu, an sa shi cikin kabari, amma bata iya yadda ta zauna tana makwataka da shi wurin nan ba, bata iya yadda ba, ta gudu ta bar wurin. Malamai suka ce wannan yana gwada ke mace baki zuwa ziyarar kabari sai in kabarin nan wanda babu aure tsakaninki da shi ne, mijinki ne, babanki ne, ɗanki ne, wanki ne, kuma babu wasu kaburbura a janabai wuri, shikenan. Da dai dukkan maganganun da ake ta yi. Don haka za ku je aikin hajji, za ku je umra, ku ga an hana ku ziyarar kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallama, addini ne. Amma ba a hana ki ziyarar masallacin Annabi ba sallallahu alaihi wasallama, shi ko saboda addini ya ce ki tahi masallacin, ki tahi. Allahu akbar. Ki shiga cikin masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ki daga idon ki, ki kalla, ki ɗebe kaikan ido. In kina da ilimi zaki gani an ce daga mimbarin Annabi sallallahu alaihi wasallama, irin waga fila da annan sama, irin waga fila, za ku ga an yi wani kalar henti har ya kai can haka, an kewayo haka, sai a ce bakin iyakan masallacin Annabi kenan sadda yake raye. Sai ki koma ganin wata fila ta yi haka, an yi mata wani kalar henti, ta tahi can, an yi wata kalar henti, ta tahi can, can baya an yi wata kala, a ce lokacin Sayyidina Umar an ka ƙara masallacin, an ka faɗaɗa a tawassu. Kuna ganewa ko? A koma wani kalar henti can sama, a ce lokacin halifawa ne an ka faɗaɗa masallacin. Har yanzu magana gada muke yi, masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya lashe garin Madina na asali sadda Annabi na raye. Sadda Annabi na raye bakin garin Madina, yanzu masallacin duk ya canye garin. Subhanallah, gidan kowa an canye. An gane wannan ko? Ina ganin ina tuna kissar Al-Abbas radiyallahu anhu lokacin Sayyidina Umar. Kowa ya yadda yana sai da gida ne ana faɗaɗa masallaci. Sayyidina Umar ya ce Abbas ya ba da gida ne a saye ko ya ba Allah. Ya ce shi dai bai tashi ba Allah ba, kuma sannan bai sai suwa. An kai ta takaddama da Al-Abbas, ya ce shi ho bai kuma bai tashi ba. Kisan nan tana nan, wani ilimi ne an kai suwa ciki a lokacin. Kun gane wannan ko? To wannan shine. To Allah Ubangiji subhanahu wataala ya hikaito mana juya alƙibla ɗin nan. An ga Annabi sallallahu alaihi wasallama yana ɗaga ganinsa sama. Allah ya ce to zan juyar da kai zuwa ga alƙibla da za ka yarda da ita. Sai Allah ya saukar da hukunci, fa walli wajhaka shatr al-masjidil haram, ka juyar da huskarka zuwa masallaci mai alhurma na Makka. Wa haythu ma kuntum, ku kuma musulmi a duk inda kuke, gabas mai nisa kuke, yamma mai nisa kuke, arewa mai nisa kuke, kudu kuke, ku dai juyar da fawallu wujuhakum shatara, ku juyar da huskar ku inda masallaci mai alhorma in za ku sallah. Shi yasa wanda ai yamma ga masallaci mai alhorma ya dubi gabas, wanda a gabas ga masallaci mai alhorma ya dubi yamma, ko ba haka ba? Wanda a arewa ga masallaci mai alhorma ya dubi kudu, ko wanda ar kudu da masallaci mai alhorma ya duba arewa. Wannan shine abin da shari'a ta kanuhi. Sai Allah ya ce fawallu wujuhakum shatrahu, ku fuskantar da huskar ku jahan masallaci mai alhorma. To ku lura, shatar ana nuhin aljaha, jaha ɓangare. Duniya tana da jaha huɗu: jihar gabas, jihar yamma, jihar arewa, jihar kudu, babu ta biyar. Jaha Allah ya ce a kalla idan za a yi sallah, jihar da masallacin harami yake na Makka. Ba Ka'aba Allah ya ce ba, ga aya. Ba Ka'aba an ka ce za ki kalla ba daga wajen Makka, daga Sokoto, ba Ka'aba an ka ce ki kalla ba, jihar masallaci mai alhorma an ka ce ki kalla. Shine karatun gaskiya da gaskiya. Mun samu wasu 'yan tsiraru da sun kai ƙoƙarin hito da wata hitina, amma Allah ya dakushe ta ai. Kun gane? Mutane su Allah na 'yan boko sai suka ce ai sun kwalailaice, sun gano Najeriya ba saiti da Makka aka kallo ba, Sudan muka kallo. Sai su yi drawing su zana, su dana, sai su ce ga inda Makka take, ga inda Sudan take, to ga inda Najeriya take, ga inda Sokoto take, to mu inda muka kallo Sudan muka kallo. Sai su yi kibiya, su yi aro ga in kuma mun ban Makka gehe. Kawai misali a ce Makka tana wannan kusurwa inda nan haka, nan inda fankar ga, ina nuhin nan gabas ai Makka take ko? To a ce Makka na inda kusurwa ga inda fanka take, mu kuma mutanen Najeriya sai ya zama uwar ga fanka mu nan muka kallo, mun ba inda Makka take. Suna son su jawo hitina cewa dole sai an karkace masallatai an kuma ana kallo inda masallacin harami yake. Wannan da ni ya taɓa faruwa da ni da masu irin wannan aƙidar.
Kuma Allah ya taimaka ni karanta musu wannan aya, kuma Allah ya sa ya natsu. Ni ce ai jaha an ka ce, ba Ka'aba an ka ce ba, ba masallacin harami an ka ce ba, jihar da masallacin yake. Don haka jihar gabas can masallacin harami yake na Makka. Tun daga gabas ta kudu har gabas ta arewa jiha ce. Don haka mu abin da Allah ya gaya muna, mu kalli ɓangaren jihar da yake, babu ruwanmu mun yi saiti da Makka, mun yi saiti da Ka'aba ko ba mu yi ba. Haka Qur'ani ya faɗa muna. An gane wannan ko? Wanda a arewa shi ma abin da an ka azame kenan, wanda a yamma abin da an ka azame kenan, wanda anna abin da an ka azame kenan. Muna yara, har yanzu wasu garuruwa tsohin masallatai akwai wannan. Idan liman zai yin sallah ta limanci, in ya yi tsaye inda zai ba da sallah sai ya karkace arewa. Ku mata ne ba ku iya ganewa, ku tambayi mazan ku. Liman in zai yin sallah a nan ƙasa Hausa, duk da maganar akwai ta cikin Fatahul Jawad, mai littafin Fatahul Jawad wani mutumi ne da ya yi shi a garin Zaria. Ka san Fatahul Jawad ɗan Zaria ya yi shi, mujalladi 2. Ya rubuta wannan maganar cewa Makka tana gabas maso arewa da Najeriya. Don haka limaman sun karanta su ce gabas maso arewa. To wasa shi. Wallahi malam, mun sha zuwa sallah sai muga liman ɗaya ya tsaye ya dibi gabas maso arewa. Duk mamu da agare kowa ya dibi gabas ɗoɗar, shi ko ya karkace. Wasa shi karkacewa. Kaga tun da nawa an ɗan karkace jama'a. Don cewa fa walli waje haka shatar al-masjidil haram ba yana nuhin ka karkace. Ba yana nuhin ka karkace ba. Yana nuhin jihar da masallaci mai alharma kawai gabas gabas shikenan. An lura da wannan ko? Haka nan daga cikin abin da za mu fa'idantuwa game da shatar shine jaha ake nuhi. Jahatul masjidil haram, jihar da masallaci mai alharma yake. Kuma abin da ake nuhi da alwajahu jami'ul badani, fawalli wajhaka, ka juyar da huskaka, ana nuhin jami'ul badani, gangar jikinki gaba ɗaya ta dibi jihar da masallaci mai alharma yake. Bayan ana nuhin ki zo ke kalli arewa amma ki juya huska ki kina kallon gabas, ki ce sallah ta ki kai. Ba huska aka nuhi ba, gangar jiki aka nuhi gaba ɗai. An haɗi abin da in an haɗe shi kamar an haɗi gangar jiki ne gaba ɗaya, ita ce huska. Li'anna al-badana bi hay'atihi wa ɗabi'atihi idza istaqbala al-wajhu jaha sara jami' al-badani mustaqbilan laha. Domin ga ɗabi'a ta gangar jiki da yanayin gangar jiki, idan huska ta fuskanci wani wuri to har gangar jiki juya ya kai fuskanci can. Domin yana da wahala, yanzu misali ga nan zaune, yana da wahala yadda nika kallon yamma a ce na juyar da huskata na kalli gabas ɗoɗar, gangar jikina bai juya ya can ba. Don haka in ko gangar jikin ba ta juya kuma ina buƙatar sai na kalli can, to mizani sai in juya gangar jikina gaba ɗaya da huska sai ta kalli can. Don haka shi yasa aka ce wannan abin da ake nufi kenan. Haka nan daga cikin fa'idar da za a samu, Allah ya ce wa haithu ma kuntum fawallu wujuhakum shatara. Ku musulmi a duk inda kun ka kasance ku fuskantar da fuskar ku jihar masallaci mai alhurma. Yanzu magana ta koma ga musulmi. Farko ana magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai aka sauko aka je zuwa magana da al'umma annabi sallallahu alaihi wasallama. Li'anna al-khitaba al-muwajjaha lin-nabi sallallahu alaihi wasallam, domin maganar da ake yi da annabi sallallahu alaihi wasallam khitabun lahu, magana ce ake yi da shi, wali ummatihi, kuma magana ce ake yi da al'ummarsa. Bi ma'ana annabi ne ake wannan magana da shi sallallahu alaihi wasallam, amma magana ta shahe ta shashi al'ummarsa. Haka nan daga cikin fa'idar da za a cewa an samu, za mu gani cewa Allah Ubangiji ta'ala ya ce ya ayyuhan nabiyyu iza dallaqatumun nisa. Allah ya ce ya kai annabi, idan kun saki mata ko idan za ku saki mata. Wannan khitab da annabi an ka yi shi, amma wal murad al'umma ta shi da al'umma ta gaba ɗaya ake nuhi. Malam ya kawo wannan aya ne don yin istishhadi na cewa ana nuhin Annabi da al'ummarsa sallallahu alaihi wasallam a duk inda suke su fuskantar da huskar su jihar masallaci mai alfarma. Haka nan daga cikin wato fa'idar da za a samu a wannan aya, za mu ga cewa akwai fa'ida ta cewa Allah yana gani, Allah yana gani, kuma babu abin da ka ɓoyuwa ga Allah. Ashe Allah yana gani, tunda Allah ce qad nara taqalluba wajhika fis sama. Haƙiƙa tabbas mun gani jujjuyawar fuskar ka zuwa sama. Kana jiran wahayi mala'ika ya kawo. Ashe Allah ya ce yana gani, to Allah yana gani. Ashe kuskure ne a ce Allah bai gani. Waɗanda ka cewa Allah bai gani suna ƙaryata nassin Ƙur'ani ne, kuma akwai su har a Sakkwato. Wai in an ce Allah yana gani, to in ka ce Allah yana gani ka kamanta shi da halitta. Ai mutum ka gani, akuya ka gani, sanuwa ka gani, ya za a cewa Allah yana gani? A'a, to gashi ya ce qad nara taqalluba wajhika fis sama, haƙiƙan mun gani jujjuya huska kasa nan ka ce mana Allah bai gani. Kuma shi Allah ya ce laysa kamislihi shay'un, ko ga gani babu abin da ya kama da ganin Allah. Allah na gani amma ba irin naki ba, ba irin na shanuwa ba, ba irin na akuya ba. Yaya Allah ka gani? Laysa kamislihi shay'un, babu abin da ya kama da ganin Allah. Baka zauna lahiya ba, baki zauna lahiya ba, sai ki kore ma Allah gani. Wallahi akwai matsala. Dole a tsaya a faɗa muku gaskiya, ku ji karatu wanda Allah ya aiko annabi da shi sallallahu alaihi wasallama, ku bambance tsakanin waɗanda an maɓarnata ga addinin Allah. In an ka ce inna Allah sami'un basir, a ce Allah yana ji yana gani, sai a ce a ji Allah aka cewa yana ji. Ji kan ai halitta Allah ka ji, mutum ka ji, akuya ka ji, dagge ka ji. Ya za a ce Allah yana ji? Sai mu ce kware ko tunda ya ce yana ji sai mun tabbatar mai yana ji, amma kuma ba irin jinki ba, ba irin ji na ba, ba irin na wata halitta tashi ba, don shi laisa ka mislihi shay'un. Wai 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 kun manta kissar Haulatu Khuwaila, Haulatu, Haulatu bintu Sa'ala ba ko Khuwaila, ana cewa Khuwaila yayin tasgiri. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dora kiranta Khuwaila, amma asalin sunanta Haula, Haulatu, wadda ta zo inda gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wurin na Aisha, ta kawo ƙara inda Annabi sallallahu alaihi wasallama akan mijinta da ya kamanta banta da ban mahaihiya ta yayi zihari, tana kawo ƙarin mijinta da shauransu da shauransu. Kun tuna ai Allah ya saukar da ayoyi, qad sami Allahu qawlan lati.
بسم الله الرحمن الرحيم. قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله والله يسمع تحاوركما إن الله سميع بصير.
To anan Allah ya ce haƙiƙa sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha, haƙiƙa Allah ya ji maganan matan nan da take jayayya, take muhawara da kai, fi zawjiha, game da sha'anin mijinta, wa tashtaki ila Allah, tana kai ƙara ga Allah. Har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ke mijinki ho tsoho na fa, wannan dan tsoho bawan Allah mai ibada mai kaza, ki hoji tsoron Allah. Ta ce wallahi ya Rasulullahi, kaji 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 kaji. Sai an ka ce inna Allah wallahu yasma'u tahawurakuma, haƙiƙa Allah yana jin tattaunawa da kuke yi tsakanin kai da ita, yana can saman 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 bakwai. Ashe Allah yana ji, yana can saman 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 bakwai, ashe yana ji, Allah ya ji kuma ya faɗi cewa ya ji. To ya za a fassara wannan aya an ce Allah bai ji? Sai ce mi a ƙarshe? Inna Allah sami'un basir, lalle Allah sami'un na mai ji, basirun na kuma mai gani. To wai sai su ce to ai Allah ya siffanta mutum da ji, Allah ya siffanta mutum da gani, don haka ga tunda siffan mutum ji, siffan mutum gani, ba a cewa Allah yana ji Allah yana gani. Sai su koma can su kawo muna ayar da Allah ya ce
بسم الله الرحمن الرحيم.
هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا. إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا.
Kun ga a wannan aya Ubangiji ya ce, ya faɗa ya ce, hal ata alal insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura. Zamani ya zai kema ɗan adam, zamani ya zai kema ɗan adam wanda ba komai ba ne abin ambato. Allah ce inna khalaqnal insana min nutfatin, lalle mu mun halicci mutum daga digon ruwa na halitta, amshajin, wanda yake ruwan halitta ne da ake garawaya tsakanin na namiji da na mace, naftalihi, sannan sai mu jarrabi wannan halitta din. Sai Allah ce faj'alnahu sami'an basira, da mun ka raya shi ya hito, sai mun ka sa mai ji, mun ka sa mai gani. Ana ganewa? Allah ya samu mutum ji, Allah ya sa mutum gani. To tunda mutum na ji, mutum na gani, ba a ce Allah yana ji yana gani. A'a, sai a ce laysa ka mislihi shay'un, shi Allah babu abin da ya kama da shi. Wa huwa samiul basir, kuma shi Allah mai ji ne mai gani. Dan karanta musu jiya.
ليس كمثله شيء وهو السميع البصير.
Shi Ubangiji Allah subhanahu wataala babu abin da ya kama da shi, babu abin da ya kama da Allah. Wa huwa sami'ul basir, kuma shi Allah as-sami'u ne mai ji, al-basiru ne mai gani. To tun da ya ce yana ji yana gani, a tabbatar ma Allah ji, a tabbatar ma Allah gani. Amma nan ƙasa Hausa ana kore ma Allah ji, ana kore ma Allah gani, wanda yake kuskure ne ba ɗan ƙarami ba. Allah shi kare mu. Daga cikin fa'idar da za mu iya samu a wannan aya, za mu samu fa'ida cewa annan nazar ila sama laysa bi su'i adabin ma Allahi azza wa jal. Ashe mutum ya daga ido ne ya kalli sama ba rashin ladabi ne ga Allah ba. Annabi sallallahu alaihi sallama yana da ɗabi'ar in ya hito cikin dare yakan ɗaga ganinsa zuwa sama ya ɗora karanta ayoyi na ƙarshen suratu Ali Imran. Inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil layli wan nahar la ayatin li ulil albab, har ƙarshen sura sallallahu alaihi wasallam. In ya hito cikin dare, mun karanto cikin Hisnul Muslim in ba ku manta ba, mun karanto Hisnul ke kakkaɓe mu Hisnul Muslim in ki kura kina yi kina nazari ne fa. Wallahi kake ɗauka ki karanta ki yasuwa, a'a, kina nazari kina ɗabbaka aiki da abin da kinka karanta, wannan shi yake da muhimmanci jama'a. To saboda haka a ɗaga ido a kalli sama ba rashin ladabi na ba. Ɗaga ido a kalli sama, sadda muna 'yan yara an ka ba mu torch light, sannan akwai ƙarancin hasken lantarki, da a ce to banda haskawa sama, kaka kama taya kana yada hitila sama, ba a yadiya sama. Mu muna 'yan yara, to in ka tafi kana balla kana babbal babbal, sai a ce kun gani tunda cikin gida kana can waje amma ana ganin hasken hitila, a ce gashi ta yana haskawa sama. Wani bi in baka sa ba, in ka dawo sai a buge ka. Ba a yada hitila sama. Wacce ba a yada hitila sama? Wallahi duk an yi waɗannan ɗabi'u. So saboda haka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam gashi yana kallon sama yana dibin samu wahayi. Haka nan cikin fa'idar da muka samu, kamalu ubudiyatir rasul sallallahu alaihi wasallam li rabbih, kammalar zaman annabi bawan Allah, bawa ga Ubangiji Allah, bawa ga ubangijinsa. Kammalar ubudiyya, an ce ubudiyya tana ɗaukar zama bawa, tana ɗaukar bauta ga Allah Ubangiji subhanahu wata'ala. Lalle mun samu wannan Annabi sallallahu alaihi wasallama, tunda haisu kana yuhib an yatawajjaha ila al-Ka'aba, yadda annabi yake tsananin bege da kwaɗayin ya koma yana fuskanta inda Ka'aba take a lokacin da yake yin sallarsa. Lakin nahu lam yaf'al hatta umira bi zalik, sai dai Annabi sallallahu alaihi wasallam bai koma yana kallon Ka'aba ba sai da an ka umurce shi. Kun ga shi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana son Allah ya juyar da huska ta zuwa kallon Ka'aba, amma bai koma ba sai da Allah ce to koma. Ke haka ke rayuwa a addinin ki, duk abin da zaki yi sai kina da hujja da dalili daga Allah, daga manzon Allah. Ko koyi ɗaya kai inna rididi ke ga wasu na yi, wanda yake kuskure ne. Daga cikin fa'ida da muka samu, An tabbatar da girman Allah subhanahu wata'ala. Shine aka ce tunda Allah ya ce falanuwalliyannaka qiblatan tardaha, ashe Allah babba na subhanahu wata'ala, tunda shi yake da ikon ya juyar da alƙibla daga inda ya aje ta farko ya dawo da ita inda ya ga dacewa a dawo da ita. Daga cikin fa'ida da mun ka samu, annan nabiy sallallahu alaihi wasallam kana yuhibbu an yatawajjaha ila al-ka'aba. Mun samu hujjar da ke gwada muna annabi na son ya koma yana kallon Ka'aba, tunda Allah ya ce qad nara taqalluba wajhika fis sama falanuwalliyannaka qiblatan tardaha. Qiblatan tardaha, alqiblar da kai yadda da ita, kake yadda da ita, ita ce Ka'aba. Ashe annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana son ya huskanci Ka'aba. An gane wannan ko? Haka nan daga cikin fa'ida da muka samu, wato wujubul ittijahi nahwal masjidil haram. Wajibi ne duk wanda zai yi sallah ya fuskanci masallaci mai alfarma, tunda Allah ya ce fawallu wujuhakum shatarahu. Duk za ku sallah ku fuskantar da huskar ku masallaci mai alfarma, shikenan ta kare. Ina ganin a nan za mu takaita, ana kogo da lokaci yayi, kuma yau muna cike da farin ciki da ziyarar ɗan uwa, yayanmu, shugabanmu, ko ba haka ba? Ko ga koromnai Izala ya girme ni ne, don kusan su sun kai Izala a Sokoto. Wasu ku kila ba su san shi ba, wasu ku kila sun san shi. Wannan shine ban cewa Alhaji, don ya ta zuwa Makka, ya ta zuwa Makka. Malam zan cewa, Malam Husaini Adamu Zuru. In baki san shi ba, kina ji ne tare da Kabiru Gombe, ko ba haka ba? To yau Allah ya kaɗo muku shi, gashi ya to ya kawo muku ziyara. Sannan zan haɗi maganar da bai taɓa jin ta na haɗe ta ba. Tsakanina da Ubangijin da ya halitta, ina so ne, wallahi ina so ne, saboda ko ɗai ina son sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ni wanda zaran kana son Annabi, kana son sunnan Annabi, ka gama da ni. Amma ni don kana son Annabi gabaki gabaki, aikin kana saba ma Annabi, ni ba mu tare. Ni ko haka nike. Sannan kuma a aikin gwamnati shine relation officer, public relation officer na jami'ar university da ke Aleru. Kun ga kuma ba ƙarami ba ne. Wato in kun ka gan shi sai ku gan shi kamar ba kowa ba, amma cikin manya shike. Yanzu a university in an zauna, za a zauna a yi meeting da komai, su ajiga-jigan da VC da kowa tare za a zauna, duk abin da za a yi, sannan shi ka isar da saƙon nan ga duniya. Allahu akbar. Saboda haka ba ƙarami ba ne a harkar duniya, kuma ga addini wallahi ba ƙarami ba ne. Kun gane ko? Muna roƙon Ubangiji Allah, irin wannan baiwa da Allah ya masa ta addini, Allah Ubangiji ya sa ya kai ga gaci, kuma Allah ya karɓan masa, ya gafarta ma iyayensa, Allah kuma ya yi ma zuriyarsa albarka. Ai mun yi ta gani zuriyar tana albarka, shi na ta aurar da 'yan yara, yana ta yi musu aure, yana ta yi musu aure. Ka yau hago ka zan shiga, kai hankuri, na ma shiga. To Allah ya musu albarka. Jiya ya bugo miwa ya ce, a ashe haka makarantar ga ake taro wurin karatu. Ya ce gaskiya yana son shi tawo muku ziyara. Ya ce to kuma iya to ziyara har zai riko muku.
السميع العليم العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وصلى اللهم والصلاة والسلام على حبيبنا ونبينا محمد وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mahaliccinmu, wanda kuma ni'imominsa a kanmu zai yawa waɗanda ba su kirguwa. Tsira da aminci Allah su tabbata ga fiyayyen talikai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bayan haka, 'yan uwa jama'ar musulmi, ina taya mu fatan alkhairi da taya murna cikin wannan wata na Ramadana. Ana cin ribar kwanaki, ana cin ribar lokaci. Halatto irin waɗannan wurare da za mu ji fassarar littafin Allah mai girma ɗaya ne daga cikin ayyukan alkhairi da ake so a wannan wata. Allah ya sa mu dace. A shekara kwana kuma manzo Allah sallallahu alaihi yana cewa wa Ramadana ila Ramadan. Allah ya muna baiwa ya ban mu raye daga wancan Ramadana, kuma ga mu raye a wannan. Allah ya ƙara shiryar da mu.
Wasu 'yan uwa ba su samu wannan dama ba. Nan za ku iya tuna wasu in a anguwa, in a shiya, kila wata ma mijinta wancan Ramadana ana raye ba a iso wannan ba. To ashe in mutum ya samu kansa a cikin rayuwar Ramadana, ya yi ma Allah godiya. Watan Ramadana yana tare da alkhairori, yana tare da darajoji da martabobi waɗanda shi ɗai addasu. Idan ya zo, ya zo da su, idan ya wuce, ya wuce, sai wanda Allah mai yawancin rai. Allah ya sa mu dace. To ziyara ce na kawo. Tuntuni mun yi ta abin nan da shi malam cewa karatun da ake nan Asabar ko Lahadi ko cewa a samu wata rana a kawo ziyara, dama ba ta samu ba. Illa dai shi wannan masallaci a lokuta nikan zo in firi kutuba, in tsakanin magariba zuwa isha'i nikan ziyarta wannan masallaci, abin da ya sawaka mu tunatar da juna. To amma yanzu cikin Ramadana, ɗazu da asuba masallacin anguwanmu na yi wa'azi bayan sallar asuba. To ina ganin bari mu ɗan yi summary na abin da ni ambata game da wannan wata da kuma wani hadisi da ya shafi wannan wata, cewa a cikin watan Ramadana an buɗe ƙofofin aljanna, an rufe ƙofofin. Wannan riwaya akwai ta, cewa a cikin watan Ramadana an buɗe ƙofofin aljanna, a cikin watan Ramadana an rufe ƙofofin wuta. Kuma ka ƙara samun wata riwaya wadda aka ce Allah na magana da aljanna cikin Ramadana: ya ke aljanna, a wannan yanayi, a wannan lokaci, ki shirya, ki yi ƙawa, ki yi ado, ki yi kwalliya, Ramadana ne. Ina fata an gane. To kun ga me ake nuna mana da wannan? Cewa lokacin Ramadana lokaci ne na biɗa aljanna, ba lokaci ne na saba ma Allah subhanahu wa ta'ala ko sakaci ga ayyukan ibada ba. Saboda mi? Shi imani yana ƙaruwa da ƙaruwa ayyuka na ibada, sannan imani yana low batur sakaci ko in kula da ayyuka na ibada a wannan addini. To wani bi sai muka yi magana cewa akan faɗi wannan hadis kawai a wuce. To kuma haka za ka tara har cikin Ƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai inda magana aljanna kawai za a yi, akwai inda kuma za a yi ma aljanna cewa cikinta akwai kaza, akwai kaza. To yau shine muka ɗan yi bayani a masallacin anguwa, muka ce to yana da kyau aljannan nan yana da kyau musamman da mi a aljanna. Ina fata an gane, mi da mi a aljanna wanda zai ƙarfafa bawa, ya sa bawa ya yi azama, ya sa bawa ya yi da gaske don ya yi burin samun aljanna ta zama koma a gare shi, saboda aiki ne. Ina fata an gane. To kuma babu wanda adda ƙalubale na biɗa aljanna kamar mace. Allah ya ce bai halicci mutum da aljani ba sai don mi? Sai don su bauta masa. Wane ne ya kamata ya yi da gaske ga bauta ma Allah subhanahu wata'ala don samun aljanna? A hikimance mace na ciki. Kun san dalili? Akwai dalilai. Dalili na ɗaya, ku mata akwai irin ku aljanna. Ko kun ji akwai mazaje aljanna? Tambaya nake, akwai mazaje aljanna? Suwa akwai aljanna? Me aka yi musu suna? Sunan su me? Gashi kun sani, horo in a aljanna. Sannan sai annabin sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya nuna masa aljanna, Allah ya nuna masa wuta. A riwaya manzo Allah ya yi bayani su wane ne mafi yawan 'yan aljanna, sannan su wane ne mafi yawan 'yan wuta. Kada ku ce mala ya zo jefa mu wuta, a'a. Amma kun wasu ku masu ilmi ya sun san wannan riwaya ko? Manzo Allah ce Allah ya nuna masa wuta, kuma daga abin da ya gani mafi yawan 'yan wuta. A ban haɗi ba ni, ba ku bari na sauke hadisi ba. Ba ku bari na sauke hadisi ba. Magana ce ta Annabi Muhammad cewa mafi yawan 'yan wuta, to Allah ya tsare. Shi na sa ni ban yarda da wani karin magana ake cewa mata dangin a abokanan zama dai, ko ba haka ba? An gane ko? To kun ga Cewa akwai mace ko mata a aljanna, ke fa a nuna miki ce ko ki bauta ma Allah ko ga ki bauta ma Allah, akwai wasu a aljanna. Sannan maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce mafi yawan 'yan wuta mata ne, kuma ke ga ki halitta ce ta mace. Kin ga ya kamata wani karin magana da ake ce ma iya ruwa, ki yi ƙoƙari ki gaba da ke ba cikin wayanda za su zama makamashi, wayanda za su zan 'yan wuta, ya kasance ke ba da ke ba. Wannan hadis ya kamata ya ƙarfafa mata su yi da gaske wurin gyarawa, wurin ibada, wurin bautawa tsakaninsu da ubangijinsu. Ina fata an gane. To don haka ya ku 'yan uwa mata, kuna da matsayi ƙwarai. Na ce ma malam ya ɗauko bayani, ina nan ƙofa ina ɗan ƙwanƙwasa kahin a buɗa. Malam na bayani, kun ga ku nan wani ya tambayi Annabi Muhammad cikin uwaye wa ya fi hakki. Manzo Allah ya ce mahaifiyarka, ya maimaita mahaifiyarka, ya maimaita mahaifiyarka, sai na huɗu manzon Allah ya ce wa mahaifinka. Kun ga kuma da Allah ya zo cikin bayani da ya ce ya yi umarni a kyautata ma uwaye, sai Allah ce hamalatu ummuhu wahanan ala wahanan. Jiya cikin karance-karancen nan nike jin cikin tafsiran nan da muke saurare, mu riƙa sauraren Ƙur'ani, mu riƙa sauraren tafsirai, mu ci ribar Ramadana. Lokacin kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe da Arewa 24, tashoshin lagawu sun abubuwa na lagawu sun wuce. Ramadana lokaci ne kuma wucewa zai yi. Ina fata an gane. Ina jin wani malami yana bayanin wani wanda ya goyo mahaifiyarsa ya zo yana ɗawafi da ita a cikin aikin hajji, har yake tambaya wannan abin da ya yi ya wadatar? Sai aka ce masa cewa numfashi ɗaya, numfashi ɗaya da ta yi ga naƙudarka baka biya ta ba. Ku dibi wannan. To ashe mata suna da matsayi, mata suna da matsayi. Kuma annabi mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi a kuɗubarsa ta ƙarshe, aikin hajjinsa na ƙarshe, sai da ya magana lamarin ba irin wa'yan gaba, ba irin wa'yan gawa da ke cewa su 'yan yaƙin mata ba ne. A'a, su wa'yan ga so suke masu halaka mata. Wannan guguwa ta cewa 'yancin mata, wannan guguwa ta cewa bi ɗan mata 'yanci, to a karkace wani bi ma yaƙi ake da musulunci. Kada a yi ma mace aure sai ta kai 18, a raba gado daidai da mace. Don me za a ce namiji na da biyu, mace na da ɗaya? Ai don me mace in za ta hita sai ta nemi izinin namiji? Ai namiji ya aje biyu, ya aje uku ko ya aje huɗu, wannan wani ƙauyanci ne. Wagga tambaɗa da barkata irin su ake cewa wai ana yi ma mata yanci. Amma a waje ɗaya ba mu ƙi ba irin masu yi ma mata wulakanci, masu yi ma mata fyaɗe, maza waɗanda ba su kula da haƙoƙin aure na abin da ya kamata su kula na kiyaye hakki, ciyarwa, shayarwa, sutura, muhalli, kyakkyawar zamantakewa. A manzo Allah ce masa bai khairukum li ahlihi, mafi alkhairi ko wanda ya kyautata shi. Wannan is in order, abu ne wanda yake kan hanya a yi maganar shi. Amma wannan farfaganda ta yanci, to ba da ita ba. Ina fata an gane. Don haka ya ku yan uwa mata, kuna da matsayi. Annabi Muhammad sallallahu ce ana tara halittar ɗayanku cikin cikin mahaifiyarsa kwana 40 yana ɗigo na ruwan mani. Kuma sai Allah subhanahu wataala ya ce inna khalaqnal insana min nutfatin amshaji nabtalihi faja'alnahu sami'an basira. Kun ga a nan Allah ya nuna mace wa Allah, wadda Allah ya halicci namiji ya halicci mace, kowa na da wani irin nau'i na halitta bai ɗai. Mace na da idanu, namiji na da idanu. Mace na da hanci, namiji na da hanci. Mace na da baki da harshe, namiji na da. Mace na da hannuwa, namiji na da. Sai a fannin al'aura Allah ya bambanta, wannan ga abin da take da, wannan ga abin da yake da. Sai kuma Allah ya halicci mace da mahaifa. Sai kuma aka ce da Allah ce ya yi halitta ta ɗan adam da ruwan maniyi, sai aka ce shi ɗan adam inda duk yake wakili ne na uwa da uba.
Ɗan adam inda duk yake wakili ne na uwa da uba, shi na sa ba su rabuwa. Masu hikima suka ce, da Manzo Allah magana ana tara halitta mutum daga ɗigon ruwan maniyi a cikin mahaifa, can daga rawayayyen maniyi, da Allah ce falyanzurul insanu mimma khuliq, khuliqa min ma'in dafiq yakhruju min bayni sulbi wat tara'ib. Da ruwan maniyi aka halicci namiji, wanda sanda namiji ke haɗa jiki da mace, yadda yake fidda wannan ruwan cikin sha'awa da yadda yake sauke su. Sai aka ce to shi ɗan adam a jikinsa, inda duk ƙashi da jijiya take a jikin ɗan adam, namiji ne ko mace, inda duk ƙashi da jijiya take a jikin ɗan adam, da ruwan maniyi namiji Allah ya wannan halitta. Inda duk jini da tsoka take a jikin namiji, a cikin ɗan adam, wannan halitta namiji ne ko mace, inda duk jini da tsoka take a jikin mutum, saka ce da ruwan maniyin mace Allah ya wannan halitta. Kun ga an haɗa ɗan adam ko? Akwai ɗan adam da bai da wa'yan ga huɗu, in ƙashi, in jijiya, in jini, in tsoka. Kaga ka zama wakilin uwa da uba a halitta. Don haka ya ku 'yan uwa, yana da kyau mu ci ribar lokaci. Wannan rayuwa tana tafiya, wata rana ba mu ba ne. Kuma ku diba ku ga yadda ake ta, an ce alkiyama ba za ta tsaya ba sai an tauye lokaci. Shekara ta zan kamar wata, wata ya zan kamar mako, mako ya zan kamar yini, yini ya zan kamar kyastawa ashana. Kahin a ankara, shikenan kowa ya cika mudu. Abinda aka ɗebo ma wanda za ka yi a raye, har ka kai shekara 20 da 30 da 40 da, shikenan wata rana ka zama marigayi. Jama'a, Allah sa mu ci riba rayuwa. Don haka ya ku 'yan uwa, watan Ramadana wata ne mai alkhairori, mai martabobi. Cikin watan aka saukar da Alkur'ani. Shine watan da Allah ya zaɓa a yi masa azumi. Shine watan da ke da daren Lailatul Qadar. Shine watan da ake yanta bayi. Shine watan da ake gafarta ma bayi. Shine watan da Allah ke ambaton bayi, wanda duk ya dace Allah ya ambata aka rubuta shi ya take. Allah ka sa mu take. Ibada ta azumi, wadda wurare da yawa Allah ya maganarta. Ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Sai Allah ya ce faman shahida minkum shahara falyasum. Sai Allah ya ce wa an tasumu khairu lakum in kuntum ta'lamun. Sai Allah ya ce wasa'imina duk dai magana ce ta azumi, azumi, azumi. Garaɓasa ko falalan masu azumi. Allah subhanahu wata'ala ya sharanta mana azumi ba don ya wahalshe mu ba, ko ya ba mu gwale-gwale, ko ya sa mu wahala. A'a, an gaya muna waɗanda na gabace mu sun yi azumi, mu ma mu yi don mu ci riba, mu alkhairantu da abin da ake fa'idantuwa da shi. An gaya muna cewa abubuwa uku su ne azumi: barin cin abinci, barin shan abin sha, da barin jima'i. Kamewa daga sha'awa ta saduwa tsakanin miji da mata, da barin cin abinci, da barin shan abin sha, su ne azumi. To amma in ana azumi, Manzo Allah ce man sama Ramadana imanan wattisaban gufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Wanda ya azumi watan Ramadana yana mai imani, yana mai tsaye kyam. Me ake nufi da wannan? Idan kana azumi, duk da wayancan abubuwa uku su ne azumi: barin ci, barin sha da kamewa daga sha'awa. In ana azumi, idanu su yi azumi. In ana azumi, kunnuwa su yi azumi. In ana azumi, harshe ya yi azumi. In ana azumi, hannuwa su yi azumi. In ana azumi, ƙafafu su yi azumi. Lokacin azumi babu giba, babu faɗa, babu zage-zage, babu habaici, babu shaidar zur. Duk wani abin da zai rage ma lada azumi, daɗa ballantana mai ɓata ma azumi. Ina fata an gane. Don haka sai mun yi azumi. Duk abin da kuke ji, as-sawmu li wa ana ajzi bi, azumi nawa ne, ni zan yi sa. To wani irin azumi Allah ke sakayya? Kana azumi baka ba wasu abubuwa ba, kina azumi baki ba wasu abubuwa ba, to wani irin azumi ne? Kuma ga wata riwaya can, akwai daga cikin masu azumi waɗanda ba su da komai a wurin Allah face yunwa da kishin ruwa. Allah ya tsare. To kun ga ashe in muna azumi, azumin nan da aka faɗi falalarsa, cewa addu'a mai azumi karɓaɓɓiya ce, cewa warin bakin mai azumi ya fi soyuwa a wurin Allah fiye da turaren almisk.
Cewa azumi da Alƙur'ani za su yi ceto ranar alkiyama. Manzon Allah ya ce masu azumi suna da farin ciki biyu. Sanda mutum ya sha ruwa ya buɗin baki, sai da azumi ya zan labari. Jama'a, ko ba haka ba ne? Yini ya wuce. Duk wanda ka ji azumi, rana na faɗuwa ka yi buɗin baki ka sha ruwa, to azumi ya zan labari, an wuce da wannan. Ko ba haka? Yanzu azumin nan da muka yi, akwai wadda za ta iya tuna cewa kai, azumin nan na 8 ko azumin nan na 5 ko azumin nan na 9, wai jama'a, azumi na da haka aiko an ji jiki. Akwai ran da kuma za ka ji kamar walƙiya, kai ba ma faɗuwar rana ba, in za a kai 9 ko 10 kana iyawa, saboda jikin ya ɗauka. To kun ga sai aka ce masu azumi ranar alkiyama Allah zai karrama su da wani irin karamci. Sai aka ce suna da ƙofa ta musamman da za su shiga aljanna. Allah ya sa da mu. Don haka ya ku 'yan uwa, a watan Ramadana da aka ce an buɗe ƙofofin aljanna, an rufe ƙofofin wuta, to wani motivation ne, wani encouragement ne, wani ƙarfafawa ne a gare mu cewa mu tashi haikan ga ayyuka na samun lada, ayyuka na samun gafara, ayyuka na samun yadda Allah, waɗanda za su samu aljanna ruwa-ruwa, aljanna arha, aljanna ƙofofi buɗe, cewa ɗai za a yi wuce. Allah sa a ce mana mu wuce. Aka ce an rufe ƙofofin wuta. Wannan na nuna mana cikin watan Ramadana abubuwa na saɓo, abubuwa na zunubi, abubuwa na fasikanci, abubuwa na alfasha, abubuwa na fasadi, a gane Ramadana ake kada. An gane kada ko? Kada a aikata su, kada a je a ƙwanƙwasa ƙofa mutum ya ce gashi, ga ka ina, ko wuta da aka rufe ƙofa nan kuma mutum zaya. To ashe wata ne da za mu shagaltu da addu'o'i. Jama'a, akwai ƙalubale ko babu? Yanzu wannan karatun Ƙur'ani ya zo a hadis, in ji Annabi Muhammad. Shi da kuka ganin wurin tafsirai ana ruhewa da karatun Ƙur'ani, magana ce ta manzon Allah. Ku roƙi Allah a lokacin da kuka karanta Alƙur'ani, ku yi addu'a. Ke ɗai a ɗaki, ke ɗai a inda ki samu kanki, kika karanta Alƙur'ani, faqra'u ma tayassara min Alƙur'an. To sanda kike ajiye littafi, roƙi Allah. Manzo Allah ne ya ce mu yi addu'a. Shi na sa in kuka samu kwafi na Alƙur'ani, can ƙarshe za ku ga addu'o'in nan na cikon karatun Alƙur'ani. Hadisi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan ɗauke da azumi lokaci ne na addu'a. Sanda bawa yi sujada a cikin sallarsa, wannan sallah farilla ko nafila, lokaci ne na addu'a. Ƙarshen dare lokaci ne na addu'a. Sanda ake sukur lokaci ne na addu'a. Sanda ake buɗin baki lokaci ne na addu'a. Duk wa'annan muna da su ƙari a cikin watan Ramadana. Ashe mu yi da gaske ga roƙon Allah subhanahu wa ta'ala wa'annan musibbu, fitintinu da bala'o'i wa'anda ke gudana. Allah ya muna tsari, Allah ya muna kariya, ba maza ba, ba mata ba. Da yawa nikan yi challenging, sai a ce wai 'yan kidnapper ko masu bindiga in sun kama mace, in mace ta samu kuɓuta, sai a tsaya tambayar in jin dai ba abin da ya faru. Ai wannan tambaya kada ma a yi ma wa'annan mutane imani gare su, imani har za a tsaya tambaya ba abin da ya faru. Wannan magana ba ta mata so ba. Wa'anda ke kashe rai su ne za su kai ga mace har a tsaya tambaya ba abin da ya faru. Allah ya tsare. Don haka ku dibi halin da ake ciki. Ala tilas wasu a yau sun bar garuruwa, sun bar karkara, sun bar ƙauyuka, kuma wa'annan wurare su ne tallabe da binni, su ne tallabe da binni. Duk wani abu wanda kake so mai arha, in abinci, in wani abu, sai an hada da ƙauye. Jama'a, ko ba haka ake ba? Sai an tai ƙauye a kawo binni. To idan ƙauye da karkara da wajen gari aka samu matsala, ina an kayo? Binni. To Allah ya tsare. Don haka wa'annan 'yan gudun hijira wanda suka baro karkara kan wa'annan musibin, mu yi ta addu'a Allah zaunar da mu lafiya, Allah ya nuna muna sun koma garuruwansu, a ci gaba da noma da kiwo da abubuwan da suke su ne zamantakewa. A cikin binni ƙalubale, hauhawar farashi. Ku mata sai kun yi haƙuri, ku yi haƙuri da mu magidanta. Jiya ina jin wani shiri gidan rediyo, suna magana cewa to duk wani takalmi da aka sani da 600, yanzu 1000 da wani abu yake. Duk wani mai da aka sani yanzu ga yadda yake. Haka ne ko ba haka ba?
To ashe a yi haƙuri. Mu mazaje a gabanmu akwai zakkar kono, mu mazaje a gabanmu akwai cehwanen sallah, mu mazaje a gabanmu akwai naman miya na tontom, ga ɗunke-ɗunken sallah. To ashe a yi muna uzuri ga yanayi, abin da ya sawaka. Ina ma da wata cikinku ta ce, mai gida, ai suturar da nike bana ba sai an wai ana iya haka nan ko? Koko sai an yi ɗunkin? A'a, ki bari a yi ma yara. Amma wata ina ko sai in kun tashi rena mu sa ce, to ai ɗunkin gane dai daga sallah sai sallah. Awo, ɗunkin gana daga sallah sai sallah, sannan aka samu a yi ma mutum. To in zarafi ya zo da tsanani, yau ku shaida kuke, magidanta kashi-kashi ne. Akwai wanda shi ke sawo komi ya kawo gida. Haka ne ko ba haka ba? Yanzu ku ne mata a nan, wata tana da mijin da da magi da manja da gishiri komi shi ke sowa ya kawo. To sannan akasarin al'umma a yau, saboda yanayi, saboda matsi na rayuwa, wani kuma ya ban ma mace abin da za a yi. In gari ya waye, a anguwa ita za ta aika a so gumi, a anguwa ita za ta aika a so itace, a anguwa ita za ta aika a wurin mai kayan miya a so kayan miya a so. Akwai irin haka ko babu? Akwai irin haka ko babu? To kun ga wannan ya ishe ku ku gane yanayi. Daga nan ke a yanzu kin san nawa gumi yake, nawa itace suke, nawa manja yake, nawa magi yake, nawa man gyada, nawa man controller yake. To ashe sai a yi uzuri. Abin da ya fi mu koma ma Allah subhanahu wata'ala ga roƙonsa ya kama muna, ya kawo muna ɗauki ga wannan ƙalubale. Cikin gari, cikin gari tsadar rayuwa da hauhawar farashi, a wajen gari fargaba da tsoro. Jama'a, Allah ya tsare. Haka ya ku 'yan uwa, daga wa'annan abubuwa da na faɗi gwargwado abin da ya sawaka, don na ɗauki faɗakarwar makasudi dai ziyara, na ɗauki faɗakarwar ta zama wata bakandamiya, na ɗauki faɗakarwar ta zama muna ƙara ƙarfafawa ga irin waɗannan ayyuka na alkhairi. Karatun da ake na Asabar Lahadi, muna fata a ɗore. Shine kuka ji malam ya so ya ce.
Ba Asabar Lahadi ba, wannan Asabar da Lahadi wa'azi ne.
Wa'azi ne.
Amma tun daga Asabar har na ba suna karatu.
Na'am, Asabar har Laraba ana karatu.
Amma Asabar kana iya shigowa kai muna wa'azi ko Lahadi, shi ne kamar hisar da ta.
O sanda kai ta ga iya kamin gayyata. To masha Allahu. Don haka ya ku yan uwa, mu dage mu ci riba wannan rayuwa tsakani da Allah. Wanda duk ya koma ma Allah ba tare da ya aikata ayyukan tsira ba, an yi hasara. Ko sannan duniya ana cewa hasara ko babu hasarar da ta fi mutum ya koma ma Allah yana taɓaɓɓe. Kuma ku dibi jin kai na Ubangiji. Allah ya ce man ja'a bil hassana falahu asharu amsaluha. Wanda ya zo da kyakkyawan aiki sai mun ninka mai har so 10. Wanda ya zo da akasi so ɗaya kawai. Sai aka gaya mana cewa ranar alkiyama za a auna ayyukanmu. Yawma idhin yasduru nasu ashtata liyurau a'malahum faman ya'mal mithqala dharratin a khairan ne farko, khairan yara, sannan sharran yara. Fa amma man saqulat mawazinu fa huwa fi ishatin radiya, wa amma man kaffat mawazin fa ummuhu hawiya, wa ma adraka ma hiya narun hamiya. To menene hikima wayannan ayoyi? Nan ma akwai jin kan Ubangiji wanda Allah ya sa ya gabatar ya take. Ba wai hobe da zunubi ba, yana da kurakurai, yana da laifuka, yana da zunubai, amma da aka zo ranar lahira sai aka tarar da ladarsa, kyawawan ayyukansa su rinjayi zunubi. Namiji ko mace ko wane ne, to shi Allah a wurinsa zunuban da kurakuran ba a da buƙata da su, a wuce da shi aljanna. Allah ya sa mu dace. To amma fa in ganwo ya birkice da dami, kun sama na ganwo ya birkice da dami shine in aka zo ranar lahira aka auna cewa zunubinki, laifinki ya rinjayi lada, to lada aje ta za a yi. Sai mutum ya yi hursuna, sai an jefa mutum wuta, sai an ƙona shi wa adadi na jarun da ake. Kun kusan yini guda na ranar alkiyama an ce muna kwatancin shekara Na'am, 50,000.
Alfa sanatin mimma ta'uddun.
To, ga abin da aka ambata mana ko? 50,000 sana. Suratul Ma'arij ko? Shekara 50,000 shine yini guda na ranar alkiyama. Allah ya tsare. Don haka ya ko yan uwa, ina yi muna fatan alkhairi. Halitta ta mace abokiyar zama ce. Halitta ta mace shi na saka da Allah ya halicci Annabi Adam alaihi salam, zaman bai yi ba, jin daɗin bai yi ba, sai da aka halitta mai mata Hauwa, sannan aka shigar da shi aljanna, saboda da shi da ita su ji daɗin rayuwa. Don haka dole ne rayuwa a duniya kullaha mata wa khairu mata wa imra'ati saliha. Don haka duniya dukkanin ta jin daɗi ce. Jin daɗi mafi alkhairi samun mace ta gari. Ku ƙalubalanci kanku da zama na gari, ku ƙalubalanci kanku da zama na ƙwarai, ku ƙalubalanci kanku da samun mafita daga wancan hadis wanda manzon Allah sallallahu alaihi ce Allah ya nuna masa wuta, Allah ya nuna masa aljanna. Mafi yawan 'yan wuta mata ne. Allah ya tsare, Allah ya muna kariya. A nan nake takaitawa, makasudi dai an kawo ziyara. Mai yiwa wata rana a samu wani maudu'i, wani babi wanda shine za a faɗaɗa. Amma a yanzu kun ji muyi magana Ramadana, muyi magana azumi, muyi magana aljanna, muyi magana wuta, muyi magana yadda Allah ya yi halitta, muyi magana tauyewar lokaci. To jama'a, Allah sa mu ci ribar lokaci, Allah albarkaci rayuwarmu. Kuma don Allah a dage, Ramadana makaranta ne. Kun ga Ƙur'anin nan da ake fassara, Ƙur'anin nan da ake gaya muna, to kada ya zamo sai Ramadana kawai. Ba wai yanzu da an sallace kin koma ma abubuwa na lagawu a waya, abubuwa na chatting, abubuwa na kaɗe-kaɗe, raye-raye, hina-hinai da sauransu. A tambaye ki sahabban nan guda 10 wanda Allah ya ma bushara da aljanna, baki san su ba. Amma in aka zo magana 'yan hina-hinai, in aka zo magana 'yan hina-hinai, kin san ko suwa a 'yan hina-hinai wanda ake ce ma taurari, ko ba haka ake ce musu ba? Wai taurari. Kin san taurari maza, kin san taurari mata, kin san waɗanda an raye, kin san waɗanda na mutu cikin 'yan fim. Haka ne ko ba haka ba? In ma an kawo wutar rana, wuta irin 12 zuwa ƙarfe 6, to sai kin ga dama ki yi azahar, sai kin ga dama ki yi la'asar, saboda akwai wuta. Za ki kamo wagga tasha, kada ki ɗaga, wanga fim da ke gudana bai ƙare ba, kada ki ɗaga, ga wani wasa nan ana yi ba a kai ana haka ko ba a yi? Allah ba mu ikon gyarawa. Abinda muka faɗa daidai, Allah shi ba mu ladarsa. Wanda muka yi kuskure, Allah shi yafe muna. Allah ya sa mu ci ribar Ramadana. Allah ya sa mu alkhairantu da Ramadana. Allah ya sa muna cikin bayan da za a yanta daga wuta. Allah ya sa muna cikin bayan da za a gafarta ma. Allah ya sa muna cikin bayan da za su yi dace da daren Lailatul Qadar. Allah, wannan aljanna da aka ce cikin Ramadana an buɗe kofofi, Allah ka sa muna ciki. Wuta da aka ce an rufe ƙofa, Allah ila yawmil qiyama, Allah a rufe muna ƙofar wuta. Allah ka sa ba da mu ba, wuta ba ta da rabo, ba mu da rabo ga sha'anin wuta. Allah ya kai mu aljanna Firdaus. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladarsa. Subhanallahi wa bihamdihi wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanaka allahumma wa bihamdik, allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.
To, wa alaikum salam wa rahmatullahi yayana. Allah ya saka da alheri.